الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Ɗan uwa mai suna mai walima?
Mallam Badamasi.
Mallam Badamasi da an sanadiyar haɗuwarmu da kuma waɗanda suka taimaka suka gayyato mu waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan aure da aka yi, Ubangiji Allah ya ba da zama lahiya da zuriya ɗaya ba. Allah ya sa matar shi ta tun duniya har aljanna. Malamai sun gabatar da wa'azi, alhamdulillah, da yawa ɓangaruka daban-daban. Muna fatan abin da suka faɗa mana Allah ya sauƙe mana aiki. Ni ba wa'azi zani ba, amma zan faɗi kalma uku kamar yadda ɗan uwa wanda ya gabata ya yi wa'azi yana tunatar da miji. In ba da ita kuma amarya kalma uku ta kiyaye ga miji. Na farko, aure ibada ne kamar da malam ya ambata, yana da ƙa'idodi da kuma ahkamun ɗin da Allah ya ɗora ma kowane miji da mata. Allah ya ɗora miki yi mai ɗa'a, umarni na na Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aikinsa kiwa mijinki ɗa'a. To amma babban abin da bayan ɗa'a akwai zamantakewa ta aure da ake son mace ta kiyaye ga miji, wanda ke ƙara miki matsayi da ƙima a wajen miji. Ki waye gari bai iya ƙara kishiya. In ma ya samu kuɗi ne sai ya zo ya ce luba ga su, ƙaƙa za a yi. Ce to ka tai kaza, kai kaza mana kaza, shi ko kaza ka yo kaza. To shi kenan. Mata suna son haka su samu haka, amma ba su iya ba. Wai da ƙarhi za ki tauye miji, ba magana ƙwarai, ba gaisuwa, ba komi babu. Amma gatso an aihu gidanmu kuma ku ban 2000 in ta yi. Da Allah na kiyaye su abin maza. Na sha gaya ma mata, maza raƙumi ne, raƙumi duk girma ne, ba ga ɗan yaro ka jahe ba aka ya ka samai, ba ka ji wani alhaji ba, hahu hahu. Mata ku iya yadda za ku ja maza. Abu na farko bayan ke zama mai da'a, mula'abatu ma'al ahli, ki iya wasa da ango. To kalli wata mata ba ta san yadda za ta wasa da miji ba. In ma kana son ka gane matar Bahaushe a gida, to in ya shigo cikin gida duk bai mai bakan magana matar shi ta. Luba, ko don Allah ni ban iyawa. An kai mun ruwa, don Allah ni aiki ya yi min yawa. Wata wasa ta. To don Allah irin wagga tana kai ruwa, tana abin ga. Amma yanzu za shi ta, kamin mai iya fita, ko gona ko kasuwanci ko waye, ta laga abin ka Allah ya bari mun kai, Allah shi kai mun kai lahiya, my love, my soul. In ya dawo ta tarbe my love da kura da komai, ta tarbe abinta. Ta kai daki ta ba shi abinci, ta ci ya sha ruwa, ta ce naira 1000 don Allah na kasan gidan ga a sayo min kaza. Ai ko babu bai ce babu.
To baki iya mallakar miji ba. To iya wasa da miji yana cikin abin da ka sa a mallaki maza. Namiji sai ya kai a gwada mai sagwaba. In kina kusa da mijinki zan iya shekara 3, sai an faɗa miki ya shekara 3 ta ka zama ba ta zama ko ke da gane sai an faɗi. A zan iya shekara 3 inda mijinki ko ya shekara 2 ma haka za ki sai ki mallaki mijinki. Na biyu, ki zama kuma ma'abuciya tsatta da iya kwalliya da kwaskwarima. Mace ta ce ga ta nan tana zama cikin gida, wata Allah ka sauwaƙa, tana magana sai yawunta sun ja leɓanta, watanta 9 da 53 ba taɓa guga haƙura ba. Tun ran da an ka aiko ta haka take, kana ganin hura shekaran jiya da bara ga hauranta. In tana magana bakinta na yaƙi na wari, dole miji na kau da kai, ɗaki ba shara. In zai cin abinci sai ce a kawo shirin bakin murhu, ya yi zai ci abinci bakin murhu da shiga cikin ɗaki, don ɗaki kuda na yawo suna bu. In ta biyo ka baguga ta tashi buca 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 buca. Da zane guda take sati ɗaya ya yi jirwai ya fara laƙe mata gaminta. Don aka ina ce ina mace tsafta ita ce mace. Ki iya tsafta a gida, ki iya tsafta a jikinki, ki iya tsafta a dukkan ɓangarorin rayuwarki da 'ya'yanki. Wannan yana sa buga mallaka miji. Kalma ta uku ta ƙarshe, dama na ce ba wa'azi zani ba, an yi wa'azi, shine kitimanu sirr.
Na'am.
Ki zan mai ɓoyen sirrin mijinki. Idan kuna rigima mata, ku bar ɗaga magana kuna faɗa ma iyayenku. Kina iya mancewa uwarki bata manta ba. Kina iya yahewa an ci gaba da soyayya, ana nan an ci gaba da aure, amma saboda yawan faɗinki, uwarki ba ta son mijinki, ubanki bai son mijinki. Sai ki da kina cewa ai wallahi kawo na kasan a kashe mu aure, ai wallahi baba na. To wa Allah wa kai ma baba ƙara ba dan da kika yi baba ya san abin da ke faruwa. Ke ta kaza ya tonon asiri. Don haka ɓoyen sirri aka yi na zamantakewa aure tun daga rayuwa. Hoda ba kullum aka cewa abu ga waya ba, an yi mun kaza, ko in wata abikiya ta shigo gida sai ta ji abin da ya faru, in ya ƙauna ta taho cikin gida sai ta ji abin da ya faru, ko taho ya tonon asiri. Wallahi uwarki inda ta faɗa miki yadda ubanta kai miki, ubanki kai mata, da wallahi ba ta aka gidanku. Kuma ubanki da ya faɗa miki mugun halin uwarki, da ba ta kai haka nan gidanku, amma da ya hankuli baki sani ba. Don haka ɓoyen sirri ake na aure. To yau matanmu tarara har ɗaya ga wannan shaidaniya waya da an yi abu ɗaukar kuske buga ma gidanku, baba an yi mun kaza, ni wallahi in ba kuwa Audu magana wallahi ina tafiya ta. Ah, ki iya ɓoye sirri. In kun yi faɗa ku tsaya wa kuku kuku shirya. Kai ma ka bar kayan kai ƙarata inda uwayenta da uwayenka, ku tsaya wa kuku kuku shirya. Duk wanda ya shigo hukukul janibi ga aure, kalilan na suka san maslaha aure. Don hina Allah da ya ce idan aka samu rigima tsakanin mata da miji, ba cewa ya a tura namiji ba, sai ce mi?
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
No. Abinda Allah ce in aka ji tsoron rigima a aika hakaman. Kaji ba rajulin ya ce ba, wallahi za ka ga wani ga riga ga tsuha ga komi, amma ba hakaman na ba. Da an je cikin gida an kawo magana ya ta da wani, sai ya shiga wadata yi au to in to ita ko ai mata kaza ba ta ramawa da Allah hakaman na ba hakaman ne ba. Ya ta rashin gaskiya kuma yana kare ta, wannan hakaman ne rikici aure za shi. Ko kuma wani in ya zo kanin ubana ce in wallahi tallahi ni na goyi ba abin da ya muta, ta sha mari huska ta kumburi ka ce ka goyi bayan an mare ta.
Haka ne? To amma ke ba wanda za ki faɗa ma, dole sai suwa. Kuma ke uwayenki ba haka na ba, 'yan kashe aure ne. Amma ku tsaya ku koyi tattaunawa tsakaninku da ke da mijinki. Audu, ɗazu da yi mamakin ka, wai ka ce min 'yan iska. To baba, komi Allah ya sauwaka, amma dai ka san inda ka ɗauko ni ko ina da uwata, ina da ubana. Shi da kai ne jiki ne ka sanyi ya ce haba lobada, Allah ya hankuri shi ɗan na. To babu komi, an ƙare. Amma in ki faɗa ma uwarki ya ce miki shegiya ko ubanki, to ke mugun abu kuma ubanki da ma ga tarin bakina bai ya su aure ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
A takbir! A takbir! Karatun ya yi nishaɗi ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, Imam Haruna Bawa Magaji, wai Bahaushe ya ce tsohuwar zuma. Yawwa, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Ko da aka fara wagga gwagwarmaya mu ba a ma batunmu. Kuma gashi nan rayuwa ta yi albarka, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Dama manzon Allah ya faɗa ya ce khairukum man tsala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin ku shine wanda shekarunsa suka yi tsawo kuma aikinsa ya kyautata. Allah ka tsawaita rayukan mu a cikin aikin alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sakanka ma dukkanin malamai da alkhairi. Don haka yanzu zan kira wakilin ango ko ango da kanshi ko wani madadinsa domin ya zo ya yi godiya ga waɗannan manya-manyan malamai da suka aje al'amuransu gaba ɗai, suka ba da lokaci suka zo wannan gari domin a tunatar da al'umma. Don haka Mallam Bello, ko ka zo ko ka wakilta wani ko ango shi zo shi jawabin godiya. Ina ango? Ango, taho kyamarar mu ta ɗauke ka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan wuri, a kuma wannan gari mai albarka, domin halartar walimar aure ta ƙaninmu Malam Badamasi Muhammad, wanda Allah ya kaddara da yin aure a wannan rana. Muna fata Allah ya sa mu auren albarka. Akwai addu'a da wani malami daga cikin malaman mu yake yi. Wannan aure muna fatar ɗa na farko da za a haihu muna, Allah ya sa a haihu muna babban malamin tafsirin Alƙur'ani mai girma na Afirka, a Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗa na biyu kuma muna fatar Allah ya sa a haihu muna limamin Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku kuma muna fatar a haihu muna Sautin Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Sannan kuma daga nan dai a ta haihuwa 'ya'ya masu albarka, Allah ya kaddara haka. Ubangiji Allah ya sa mana aure albarka. Muna kuma godiya ga malamanmu da kuma shugabanninmu da suka taso suka tattaki daga birnin Sokoto zuwa nan garin domin halarta wannan taro. Ubangiji Allah ya saya musu albarka, Allah ya biya su da aljanna firdaus. Allah ya haɗa mu aljanna da mu da su baki ɗaya. Ubangiji kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Haka kuma muna godiya ga 'yan uwa musulmai da suka taso daga wurare daban-daban, garuruwa daban-daban domin halarta wannan taro. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum.
A ba ango shi ma ya ce wani abu. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiya ga 'yan uwa da masoya da manyan maluma da Allah ya kaddare su da halartar wannan bikin auren namu. Ubangiji Allah ya yi mu abin da suka faɗa albarka. Allah ya kai su gidajensu lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.